Menene zaman lafiya da sulhu. Ya je gabatar da ita makon da ya wuce a Kalaba, lacca ta ta NBA, Nigerian Bar Association. An zo menene graduation nasu ko inaugural menene nasu dai 2010 a Kalaba. Gwamnoni, ministoci duk sun je. Yana daga abin da ya faɗi, ya ce democracy. Sai aka yi dariya. Wato democracy crazy, demokuraɗiyya hauka ce, ba demokuraɗiyya. Sai kawo what are the factors, what are the menene, wato kafin a ce demokuraɗiyya demokuraɗiyya ce, ga abubuwan da za ta cika. Sai ce ba mu da waɗannan a Najeriya, don haka ba demokuraɗiyya ake ba. Ga ɓarayi suna yawo, an ƙyale su. Amma yanzu wani ya saci kaza, sai a kai shi filin ƙwaryar ƙira, hannunka da yawa, duk wasu filaye na gidajen rediyo, sai a kai shi, ya saci kaza. Ga manyan barayi suna sata a ƙasa. Har yau waye EFCC ta hukunta? Yanzu gwamnoni uku ne a cikin kurkuku a America. Gwamnoni uku, su ba su da immunity. Kana gwamna kai laifi, sai a kai ka kotu. Ya kai a kulle ka a nan kotu, sai a cire ka daga gwamnan, shikenan sai a kai ka, an kai dan iska kawai kotu. Gwamnoni uku ne yanzu a kurkukun America. Gwamnoni uku a kurkukun America. To kuma mun ce irin dimokuraɗiyyar su muka aro.